Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barka da tuskulun jiya. Wannan allo kamar wani tsari ne na haɗin gwiwa na kamfanin Nita Transport d'Argent da kuma kamfanin station na man fetur, kamfanin Eni. Wani kawo ma al'umma sauƙi ne bisa abin da ya shahi biyan kuɗi. Idan kana da mai Nita, in ka zo shan mai station kai tsaye kana iya biyan kuɗin da telefon ɗinka kai tsaye idan kana amfani da mai Nita. Kamfanin Eni kamfani ne na abin ga station, kamfani ne na gida Niger, kuma kamfani ne wanda ke da ingantaccen mai kuma nagartaccen mai, kuma mai ainihin na Niger, ba wanda aka shigo da shi ba daga wani wuri. Sannan kuma Eni kamfani ne na nan Niger. Station ce wadda a babban birnin Yamai kana iya samun ta a unguwanni daban-daban, karce daban-daban. Sannan kuma kana iya samun Eni a jihar Maradi, kana iya samun Eni a jihar Tawa, kana iya samun station Eni a jihar Agadez. Kuma nan gaba insha Allahu za a kai ta sauran jihohi daban-daban. Amma yanzu akwai ta region ƙin Yamai, region ƙin Maradi, region ƙin Tawa, region ƙin Agadez, kuma nan ba tare da ɓata lokaci ba za a kai ta ko'ina. Station Eni. Station Eni kamfani ne na gida Niger. Kenan kawo sauƙi ne kamfanin mai Nita ta yi. Idan kana da mai Nita, kai tsaye in ka zo shan mai a kamfanin Eni kana iya biyan kuɗinka da telefon kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuma bisa wannan tsari na Nita da kamfanin mai na station Eni, ko da da Orange Money ko da Airtel Money kana iya biyan kuɗinka kai tsaye. Kuma duk inda ke da station Eni akwai Nita wajen. Kannan kuma kana iya daga nan Maraɗi ka biya ma mutum kuɗi Niamey, ko daga nan Maraɗi ka biya ma mutum kuɗi Agadez, ko daga nan Maraɗi ka biya ma mutum kuɗi Tawa. Ma'ana kenan duk inda za ku ganin station Eni za ka gani Nita wajen. Babban birnin Yamai za ku samun su a karce daban-daban a cikin babban birnin Yamai. Kannan kuma sauran region-region kamar da na gai cikin wancan bayani za a kai duka kamfanin wanga na Eni a dukkan ko ina insha Allah.